Gani da Alkur'ani izu 60 tare da azumin sitta Shawwal a bakina, ina kara faɗa, Sadiya, baki da ko burbuɗin soyayyan Annabi a zuciyanki, daidai da gwargwadon kwayan zarra. Sadiya, cikin alayen Annabi guda uku ina so in faɗa, Sadiya, in kina da ɗaya daga ciki ki fita ki gaya min. Annabi ya kasance mai hakuri, ya kasance mai yafiya, ya kasance mai kaunar zaman lafiya. Cikin halaye guda uku nan, Sadiya, wanne ne kike da shi har kike ikirarin kina da soyayyan Annabi? Ya kamata a ce kin kasance mai yafiya. In dai kin kasance masoyiyar Annabi, ki yafe wa Alfa akan abin da ta miki. Sadiya, menene sai kin tunzura ta zaki kashe ta ne? The thing is too much. Sadiya, ke musulma ce. In Allah bai yafiya, bai yafe miki ba, ki koma ki ga rayuwanki na baya. In Allah bai yafe miki ba, ke zaki kai matsayin da kika kai a yanzu? Sadiya, Sadiya, ki ji tsoron Allah. Sadiya, ki yafe mata, ta baki hakuri, so kike ki kashe ta? Dan Allah dan Annabi, ki hakuri, ki janye wannan case din.
Alfa, anya kin tabbatar da cewa a cikin kotu ake yin case naku? Anya ba office na vigilante ake yi ko office na yan Hisba ba? Because at this point I'm confused. Ba na tunanin mai hankali da yake yin case naku. Because ba yadda za a zo a ce page in uwar murudaɗi nan duniya ko ya san cewa nata ne. Ta keɓe a gefe, ta yi miki hoto, ta miki video, ta yi posting a cikin page in which is wrong. Ta yi manipulating ɗinki, ta zo ta ce kina da HIV, ta zo ta ce kina wari, ta zo ta ce mai ba abun da bata zo ta ce ba, kuma duka yana cikin TikTok ɗin nan. To yanzu duk abubuwan da ta faɗa a kanki nan, a rasa guda ɗaya wanda za a iya ɗaure matan nan da shi? Kai, go and check. Wanda take case naku, she is not a lawyer. I think she's a baddie. She is not a lawyer. Go and recheck. Anya, are you guys in a correct court kuwa? Anya ba office na vigilante kuke yin case naku? Because I don't think mai hankali ne yake case naku nan. I'm confused. Duk wa'innan evidence inda muke da shi everywhere for TikTok, a ce an gagara hand. Oh my God. Hey! I wish this was me. Alfa, ce ni ne ke da wannan evidence din. Hey! Ko da shike Adamawa daban da Kano.
Jama'a, assalamu alaikum. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa wanda ina kau da kai. Ma, please, alƙaliyarmu, please, ma, dan darajar Allah, kina da 'ya'ya, kina da ƙanne, kina da 'yan uwa. Ma, all these cases da nake zuwa a Kano, ma, ba fa laifina ba ne. Case ɗin da aka yi shekara ɗaya ana yi, ba fa ni na fara ba. Ma, tunda muka fara zuwa kotu, ba a taɓa tambayan na side na story na ba. Ban taɓa zuwa kotu ba, ban san ya ake yi ba. Amma shekara ɗaya, ma, an kai ni don a rufe mun baki, kuma an kai ni don a rufe mun baki, an ci gaba da bullying ɗina. Ma, an ci gaba da turo karnuka suna ƙoƙarin pushing ɗina in yi wani abin da za a kama ni da laifi. Ma, ni marainiya ce, ban da uwa, ban da uba. Ma, ina da ƙanne mata guda uku. Cinsu, shansu, suturansu, komai nasu ni ne. Ma, kuɗin motar da nake ɗauka duk lokacin da nake zuwa Kano, 120,000 nake biya. A ɗauke ni a kai ni Shata, a jira ni mu gama in dawo. Duk da ma na san cewa akwai kwanaki da aka ɗaga wanda ban je ba, kuma akwai waɗanda aka ɗaga dalili na ne saboda wasu abubuwa sun faru. Ma, the same a hanyar Kano ne, ina hanya zan je kotu na accident. Ma, still the same a hanyar Kano ne, na ɗauki mota na tafi da shi, injin mota na ya buga. Sai da na sake sayan wani 950,000 banda kuɗin gyara. Ma, ina da business da nake yi.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyin
Wanda dole sai na fita. Kannina duka kowa yana da abun yi, duka suna koyan handwork. Ba yanda za a yi in dinga tura su shago, su ma su je su koyi abin da zai taimaki rayuwarsu. Ma, dan darajar Allah, dan wanda ya halicce mu, dan wanda ya busa mana numfashi, dan wanda zai karɓe mu idan kwanan mu ya ƙare, dan wanda zai yi mana hisabi a ranar gobe alkiyama. Ma, na gaji, na gaji. Kashe kuɗin ya yi yawa. Yara suna makaranta a wurina, ina da shago to manage, ina da responsibilities a kaina, ina biyan haya, ga sutura, ga abinci. Kuɗaɗen nan da nake kashewa ba ƙaramin taimako na za su yi ba ma. Ma, idan har kina ganin kamar ina kan laifi ne, ban yi daidai ba, ma, gara a yanke min hukuncin aiko. Idan aka yanke min hukuncin, idan na je shi kenan, in an gama sai in dawo. Duk da ko shedan ya san cewa na fita gaskiya. Kuma still on top of it ma, tana bullying dina up to now. Tana sawa kuma still ana bullying dina. Ma, an zo gidana an ɗauke ni ba akan ka'ida ba. Daga Kaduna aka ce police station za mu je. Daga can a ta kayan jikina ba kayan da ya kamata in yi tafiya kuma har in shiga gari kamar Kano da shi ba. An min habaici. An sake ɗaga waya, an yi min bidiyo ta baya a mota da polisawa. Ma, an yi min bidiyo a police station. Ma, an yi min bidiyo a court premises. An yi min bidiyo a court room. Ma, har da muryarki ya fita, duka mun ji wannan lokacin. Duka an yi posting. Ma, ni public figure ne, ina social media. Yau mutanen da suka sani ni ban san su ba. An zo an yi bidiyon gidan da nake kwana, gidan da rayuwa na yake, gidan da ƙannena suke zama. Ba ni kaɗai bane tenants a wannan gidan, flat huɗu ne ma. An yi bidiyon wannan gidan. An je an yi bidiyon shaguna na. An saka a social media ma. Ma, mutane nawa suka gani? Masu wa da wa suka gani mun sani? Ma, dalilin wannan abun sai da aka bani notice. Ma, dalilin abun I face a lot, but I still decide to keep calm. I calm myself. In na kuka ne ma, in shiga ɗaki in yi kuka na, in share hawaye na, saboda bani da uwar da zan kira. Marainiya ce ni. Wa zan kai wa kuka na? Ma, I'm very sure kina ganin abubuwan da suke faruwa a social media. Why is this taking long? Ma, please, please, I'm begging you with everything in me. I'm begging you with everything, everything in me, everything I'm serving and everything you are serving. Na haɗa ki da Allah da kowa da kowa ma. I'm tired. An rufe mun baki, I cannot say anything. If I talk, it will be another thing. All these things, all these lies, all this sharri is still coming up, ma. Ma, video da aka ce mata ta yi ma a kotu, ta ce ba ita ta yi ba ma. Lokacin sunan page in fact. Ma, yanzu kuma na ga page an mai da sunan shi Uwar Murudai, kuma suna ne da ta ba mu kanta, kowa ya sani. Kuma a page din ga bidiyoyin da ta yi mun a kotu duka ta yi ne, su ne a sama. Ma, da wa nake case? Wa zai mun bidiyo a kotu? Shin akan doka ne dan kana karan mutum, ko da ka fi shi gaskiya, ka yi mishi bidiyo Ka zo ka saka, ka mishi video saboda an zo an kama shi, ka saka a social media, kuma ka mishi video a police station ko a motar police ko kuma a kotu, ka saka don ka humiliating din shi. Ma, please, please, na see, I'm begging you with everything in me, everything. Ma, go through everything, ga komai a social media. Every evidence needed, I will provide it. Is a promise. She was the ita ne ta fara. She was the one that started everything, and I'm the one that is suffering. And she still made mention of it that ko ta banni da zuwa Kano ma ta gama da ni, kuɗin motan da zan kashe. And this is exactly what is happening for over a year. Ma, please, last last dukan mutuwa za mu yi. Please.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.